والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وكفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV da ke kan YouTube da sauran yan uwa masu sauraro a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Alhaji Yaro Gambo, wanda ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Da alhamdulillahi wannan karatu da za mu gabatar shine karatu na 23 a jerin karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya, wadda muka saba gabatarwa a wannan babban masallaci mai tarin albarka wanda ke kan titin a tsohuwar wadda ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, wadda mun tsaya a feji na 128, muna fasalin da yake bayanin sallar ƙasaru, wato sallar da ake takaitawa. Bismillahir rahmanir rahim. Arrabi'u ibahatu safari fal musafiri lillahawi kasayd min ghairi hajati wal asi bi safarihi kal abiqi wal aqi la yaqsurun. Wa amma mahalluhu wa kullu salati ruba'iyatin adraka waqtaha fi safar fala yaqsuru subha wala al-maghrib wa yaqsuru fa'itata safari sawa'un qadaha fi safari aw fi al-hadari, kama yutimmu al-hadariyata allati tarattabat fi zimmatihi fi al-hadari was-safari, wa yaqta'u al-qasra niyyatu iqamati arba'ati ayyamin sihahin bi mawdi'in. Fa'idatu iqtida'u al-musafiri bil muqimi wa bil aksi sahihun lakinnahu yukrahu, wa tata'akkadu al-karahatu fi iqtida'i al-musafiri bil muqim, fa in iqtada bihi lazimahu ittiba'uhu wa la i'adata alayhi, wa in iqtada al-muqim bihi fa kullun ala salat fa kullun ala sunnatihi, fa yusalli al-musafiru fardahu, fa idza sallama min rak'atayn ata al-muqim bima baqiya alayhi min salatihi, wallahu a'lam. Malam ya ce mana a na huɗu halaccin yin bulaguro, ma'ana bulaguran ya zama bulaguro ne wadda a addinance ya halatta, shari'a ta yadda da shi, abin da za ka je yi abu ne mai amfani, ko za ka je neman halal ɗinka ne, ko kuma dai za ka tafi wani sadar da zumunci, ko dai wani abu wanda a shari'ance ba laifi ba ne. To wannan bulaguran ya halatta idan kana tafiya ka rage sallah mai raka'a huɗu ta dawo ta zama mai raka'a biyu. Wannan idan an yi haka an aikata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce mana fal musafiru lillahi, wanda zai yi bulaguro, amma shi kuma abin da zai sa ya yi bulaguran saboda wasa ne, kamar za a tafi buga ƙwallon ƙafa wata wani gari, ko kuma dai za a fita farauta, farautar da kuma kawai irin dan dai kawai yawon gari ne, ko kuma farauta ce wadda ba manufa a cikinta illa manufar kawai nuna jarumta da yin wasu abubuwa na fasikanci, ma'ana na laifi wanda Allah bai yarda da su ba, ko kuma mutumin da zai yi bulaguro domin zuwa ya yi zina a wani gari ko ya sha giya a wani gari, to duk irin wannan Idan sun tashi za su yi bulaguro, malam ya ce mana komin nisan gurin ba za su takaita sallah ba, sai dai su yi sallar cikakkiya, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da afuwarsa ne ga masu yi masa biyayya. Malam ya ce mana kasaidi min gairi hajati, ya ce mai bulaguro domin wasa, kamar dai wanda zai yi bulaguro zai tafi farauta wanda farautar ba ta buƙata ba ce. Wal'asi bi safarihi, malam ya ce mana da kuma mai yin bulaguro cikin a da wanda mai yin sabo da wannan bulaguran nasa. Malam ya ce mana kal'abiki, kamar dai bawan da ya gudu, wal'aqi, da kuma mutumin da yake saba wa iyayensa. Misali, zai yi bulaguro ne amma kuma iyayen sun hana shi ya yi bulaguran, ko abin da zai yi wani abu ne wanda idan ya aikata iyayen ransu zai ɓaci ko ba za su ji daɗi ba, kuma har shari'a ma dama bata yadda da abun ba. To irin wannan bulaguran da wadda bawan da ya gudu da shi wannan wanda zai fita cikin fushin iyayensa, to wannan addini Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su dama su yi ƙasaru ba. Malam ya ce mana dukkansu su wa'innan ba za su yi ƙasarun sallah ba. Ya ce la yaqsuruna, ba za su takaita sallah. To abin da za mu fahimta shine a kowane lokaci idan Allah subhanahu wa ta'ala zai yi afuwa, to yana yin afuwa ne ga bayin da suke masa biyayya. Don haka shi yasa malam ya ce wa'innan ba za su yi ƙasarun sallah ba, za su cika sallar su ne. Wa amma mahalluhu, gurin da ake yin sallah, fa kullu salatin ruba'iyyati, malam ya ce inda ake gabatar da sallar kasru ita ce sallah mai raka'a huɗu, adraka waqtaha fi safari, wadda mutum ya riski lokacinta a hanyar bulaguro, ma'ana wanda lokacin sallar ya same shi kuma yana a matsayin matafiyi, yana kan tafiya. Don haka malam ya ce mana a fala ya kusuru subuha, to in har ma lokacin sallah ya same shi akan hanya, sai ya zama kuma yana son zai yi sallah, zai rage sallah din yayi kasu. Malam ya ce mana to ba zai yi kasarun sallar asuba ba, walal magriba, malam ya ce kuma ba zai yi sallar magriba da kasaru ba. Ma'ana sallolin da ake yi wa kasaru, malam yana nuna mana cewa salloli ne ƙwaya uku rak: sallar azahar, sallar la'asar, sallar isha. Amma ita magariba ba a mata kasuru, sannan sallar asuba ma ba a yi mata kasuru. Don haka sai malam ya ce mana wa ya kasuru fa'itata safari, nan wanda ya zama zai yi kasaru, an ce ba zai yi sallar magariba a kasaru ba, ba zai yi kuma sallar isha a matsayin a ba zai yi sallar asuba ita ma a matsayin kasaru ba a musu. Sai ce to wa yaksuru fa'itata safari, mutum zai yi tserarriyar sallah ta bulaguro wacce ta zama a ta tsere masa, ma'ana yana kan hanyar bulaguro wata sallah ta tsere mar har lokacinta ya fita bai samu ya yi ta ba. To idan ya dawo gida ma tun da lokacinta ya wuce, idan ya tashi rama ta sallar ƙasarunta zai yi ta tun da ƙasaru ce ta tsere masa. Sai malam ya ce mana sawa'un, daidai ne, qadaha fi safari, ya tashi zai rama ta a halin yana bulaguro ne, ma'ana bai fita daga cikin bulaguron ba yake son zai rama sallar, to a haka dai zai yi ta. Aw fil hadari, malam ya ce mana ko kuma zai rama ta a matsayin ya dawo gida ne, to nan ma dai zai rama ta a matsayin ƙasaru ne, ba zai cika ta ba. Amma kuma in ya cika ta bai fai laifi ba. Kama yutimul hadariyata, malam ya ce mana kamar yadda zai cika ta zaman gida, allati tarattabat fi zimmatihi, wadda suka jeranta a cikin wuyansa. To wannan Idan an tashi za a yi ita ma ta zaman gida, idan suka sun taru ba kai ba, sai da ka hau hanyar bulaguro ka samu lokacin da za ka rama sallar, to a wannan gurin idan ka tashi za ka rama, to sallar da za ka rama tun da asali a zaman gida ta barka, to idan ka je hanyar bulaguro ma cika ta za ka yi, ba za ka rage ta ba. Sai malam ya ce mana wa yaqta'ul allati tarattabat fi zimmatihi, wadda ta ciranta a cikin alƙawarinsa, fil hadari a zaman gida, wasafari da bulaguro, dukka a ko'ina in sallar zaman gida ce ya samu bai yi ta ba, kuma har lokacinta ya wuce sai da ya shiga bulaguro ya ce zai yi ta, to a wannan lokacin abin da zai faru, ita wannan sallah kawai kai tsaye yadda ta tsere masa mai raka'a huɗu, ba batun cewa yanzu ya shiga bulaguro zai rage ta, zai cika ta. Sannan lokacin da ya zama ya dawo gida kuma akwai salloli da suka tsere mara akan hanya bai yi ba, to a daidai wannan lokaci idan ya tashi abin da zai yi, tunda sallolin su ma wancan masu raka'a biyu ne suka tsere masa, to in ya dawo gida ma abin da zai yi kenan. Wa yaqta'ul qasra niyyatu iqamati arba'ati ayyami. Malam ya ce bana niyyar zaman kwana huɗu a gurin da aka je ya yanke wa mai bulaguro yin kasu. Ya yi bulaguro sai ya sa a ransa cewa zai yi kwana 4 ko 5 ko 6 ko sati ko wani abu makamancin haka. Ya ce to a wannan lokacin abin da zai yi kawai zai ci gaba da cika sallah ne, babu yin ƙasarwa a kansa. To wannan kun ga ƙalubalen 'yan makaranta kenan, wanda za su tafi su je su yi somista guda a makaranta, wai ai shi ba ɗan garin ba ne, to ƙasarin sallah zai ta yi. Lamarin sai dai godiya. Ita asali idan ba a manta ba, satin can mun faɗa cewa hikimar da ke sa a yi ƙasaru gajiya, wahala, ɗawainiya da matafiyi ya fuskanta, sai addini ya ce masa to sallah mai raka'a huɗu ya rage ta, ya dawo ya yi ta mai biyu, ya dawo ya yi ta biyu. Ba don komai ba sai dan idan ka kalli rayuwa, duk lokacin da mutum ya gaji, in ka ce masa ya tashi ya yi wani abu da ya shafi motsa jikinsa, to insha Allah za ka ga jikinsa da sanyi, ko zai tashi a baya so, ko dai gaba ɗaya yana jin ya takura. To sai addini ya ba shi dama cewa zai yi kwana ɗaya yana hutawa sallah bibbi yake, zai yi kwana biyu yana hutawa sallah raka'a bibbi yake yi masu huɗu, zai yi kwana na uku sallah mai raka'a huɗu dukka bibbiyu yake yi a kwana na uku. Lokacin da zai yaga cewa zai wuce ya ƙara ya kai har kwana huɗu, to a nan sai shari'a ta ce to yanzu ai ya gama shan huta, babu zancen guntun wahalar bulaguro a jikinsa, to ya takaita sallah a afon, ya cika sallarsa, ya yi ta raka'a hurhudinta kamar yadda ya kamata, kamar yadda yake yin ta a baya. Don haka malam ya ce mana sihahin bi mawdi'in, kwana hudun su zama ingantattu ne a gurin da ka je za ka yi, ba ya zama kwana hudun kana shakkun za ka yi ko ba za ka yi ba. In kana shakkun cewa za ka cika kwana huɗu ko ba za ka cika ba, to wannan kan baka da matsala, za ka ci gaba da yin ƙasarunka. In ma kwana 5 kai ko 6 ko 7 ko 10, wani kaya misali ka je jira, kana zaune kana jiran kayan, sai a ce maka to ana ga kayan nan gobe zai zo. Sai da gobe ta yi sai aka ce ma kayan nan ba zai zo ba sai jibi. To dukka tunda ba a samu garantun kwanaki 3 a jere, ba a samu garantun kwanaki 4 a jere wanda za su jeranta kana zaune baka taso ka dawo gida ba, ta shari'a ta ce a nan za ka dinga yin ƙasarun sallah har zuwa lokacin da za ka dawo. Daga lokacin da aka ce maka wane kayan nan da ka zo nema gaskiya ba zai samu ba sai nan da kwana 4 ko 5, to malamai suka ce to kai ka cika sallar ka, ka dawo kana yin taraka a kurkudu. Fa'idatun Malam ya ce mana ga fa'ida, wato amfani cikin ilimi. Iqtida'ul musafiri bil muqimi, koyin mai bulaguro da mazaunin gida. Ma'ana idan kai kana bulaguro, kai ai asali raka'a biyu kake yi sunnar ka a sallah mai raka'a huɗu, sai kuma ka zo ka samu limamin anguwa yana sallah ko wani ɗan anguwa yana sallah a masallaci, shi raka'a hurhudu yake yi, sai ka bi shi sallah. Malam ya ce mana wabil aksi, ko saɓanin haka, ma'ana ko kuma mai zaman gida ne ya zo ya ga wani mai yin bulaguro sai ya bi shi sallah. Malam ya ce mana sahihun, sallolin dukka sun inganta na ɓangaren wannan da na ɓangaren wannan. Sai ce mana lakinnahu yukrahu, sai dai shari'a ta ki, ba a so kai da ka san matafiyi ne ka zo ka bi wanda ka san cika sallah yake, saboda dole idan yayi raka'a biyunsa ya zauna zaman tahiyya, kai dai ba zai yiwu kai sallama ba domin limamin ka bai yi sallama. Dole ka ko ka zauna jiransa ya je ya cika to raka'a biyunsa, kai kana zanna kana hutawa, lokacin da ya cika to biyunsa yayi sallama sai kai ma kai sallama, ko kuma dai ka bi shi ku yi raka'a huɗu tare. Ba zai yiwu ka riga limamin ka yin sallama ba, a matuƙar a sallar farilla ake, ba a riga liman sallama. In kwa ka riga liman sallama, to kamar direba ne yana zabga gudu kai tsalle ka fito ta windo. Kun ga dai kowane bala'i ya same ka kai ka saya. Don haka malam ya ce mana wata ta'akkadul karahatu, ƙarfin karhancin, ma'ana ƙarfin ƙin da aka yi ya fi ƙarfi fi iqtida'il musafir bil muqimi, cikin koyin matafiyi da mazaunin gida. Ma'ana shi idan mazaunin gida ya bi mai sallar ƙasuru, ba a damu da wannan ba sosai, saboda dama shi raka'a biyu yake yi, da yayi raka'a biyunsa zai yi sallama. Kaga kai da kasan sallar ka raka'a huɗu kake yi, sai ka tashi ka cika to. To amma in har kai ne mai raka'a biyu ka bi shi, to ta yaya za ka yi sallama bai sallama? Ka shiga rudani. Shi yasa muna zuwa gidajen manya-manyan malamanmu a wasu garuruwa. Idan ka je kai ɗalibinsu ne, su 'yan garin ne, in za a yi sallah sai su nemi kai mai yin sallar kasuru ɗin ka shiga gaba ka ja su sallah, tare da su malamanka ne manya, amma za su ce ka shiga gaba ka ja su sallah. In ka ja su, in kai raka'a biyun ka kai sallama, su kuma he su dora. Don haka malam ya ce mana fa in iktada bihi, idan shi mai yin koyi, idan mutum ya bi shi, lazimahu ittiba'uhu, to in dai ka bi shi sallah, kai mai yin kasaru ka bi mai sallar zaman gida, malam ya ce mana dole ne sai ka bi shi duk inda ya shiga ku shiga tare. Sai malam ya ce mana wala i'adata alaihi, amma fa in yayi sallar ba za a ce sai ya sake ba, sallar ta yi. To amma malamai sun ba da zaɓi a daidai gaban nan, domin shi malam bai kawo wannan zaɓin ba, kawai ya nuna ne ka bi liman to baka da ta cewa duk yadda yi kai. Amma a mazhabar malikiya ɗin ma an samu a fahimtar wasu malamai sun kasa abin gida biyu, suka ce to za ka iya idan ya yi raka'a biyu ka nemi guri ka zauna, idan ya cika to sallarsa kai kuma sai in yayi sallama sai ku yi sallama tare, ka zauna ka huta ke. Imam Malik ya ce to me amfanin hutun? Ya ce to inda har zai huta, ai hutun jaki ne da kaya, me amfanin hutun kana cikin sallah ka ƙi sallama ka yi jigu, kuma liman yana ta sallah kana kallon sa. Yawwa, sai aka ce to kawai ya bi shi. Amma fa mutum ya yi haka ma babu laifi. Malam ya ce mana wa idiktadal muqimu bihi, idan mai zaman gida yayi koyi da matafiyi, malam ya ce mana fa kullun ala sunnatihi, kowanne daga cikinsu yana kan tsarinsa, wato sunnarsa, kowa yana kan hanyarsa.
Shi wannan mai yin raka'a biyu ne, shine liman. Shi wannan mai yin raka'a huɗu ne, shine mamu. To malam ya ce mana kowanne yana kan hanyar sa, bai sauka ba. Fa yusalli al-musafiru fardahu, malam ya ce mana matafiyi sai ya sallaci sallar farillarsa, ma'ana yayi abin da ya shafe shi. Fa iza sallama min rak'ataini, idan yayi sallama daga raka'a biyu, atal muqimu bima baqiya min salatihi, malam ya ce mana to mazaunin gida sai ya zo da abin da ya rage daga sallarsa. Ma'ana dai nan an nuna mana cewa idan har shi wannan mai yin raka'a biyu shine liman, sai ya zama kuma ya rage sallarsa, ya yi ta a matsayin sunnarsa ta raka'a biyu da dama addinin musulunci ita ya bashi wajen sauƙi. Bayan ya yi ta biyu, to shi zai zauna ya yi sallamarsa. Idan ya zauna ya yi sallamarsa, to shi kuma wannan mai cika raka'a huɗu, to sai ya tashi ya tsaya ya cika to raka'a biyunsa wanda so suka rage masa. Idan ya tashi ya tsaya ya cika to raka'a biyunsa da su suka rage masa, sai ya yi sallama. To wannan fa ‘yan uwa amfanin ilimi kenan. Idan akwai ilimi, guri da yawa za ka shiga lungu da saƙo ka fito lafiya, kuma za ka shiga matsi da takura da dukkan inda ba ka tsammani, kuma cikin ikon Allah za ka fito lafiya. Amma mutum in har ya zama ga sallar ana yi, amma kuma saurarar karatu ko zuwa ɗaukan karatu ko wani abu makamancin haka ba za a yi ba, tufa mutum ya shiga matsala. Don irin wannan karatu da ake zuwa a yi a masallaci, a asali da ai ba shi iyayenmu da kakanninmu suke yi ba, don komai ba. Shi wannan karatu da za ka zo an buɗe littafi ana karatu kana saurara, ba zai mai da kai malami ba, ba zai sa ka zama malami ba, illa dai zai sa ka ɗan zama wayayye in ana magana ka sa baki ta addini. Amma in dai ana magana zunzurutun ilimi ko malinta, kai in an ganka ba malami ba ne, domin kai ka waye a ilimi. Abinda zai sa mu fahimci haka, yanzu yadda muka zo yanzu, muka so muka ɗauko littafin al-muqaddimatul izziya muka saka, wanda bai gama littafin a ƙa'idut tauhid a littafin ƙawa'idi ba, shi ma zai zo ya kashe kunne ya saurara. Idan akwai littafin a masallaci, zai buɗe Izziya ya saurara. A halin shi bai gama ƙawa'idi ba, wani bai gama akhdari ba, za ka zo ka same shi ya so ya buɗe littafin ana yi da shi, amma fa littafin da ake yi ƙwaya biyu a baya bai yi su ba. Haka kawai zai saurara tare da wanda dukka suke tsaransa da wanda ba tsaransa ba. To haka nan wadda karatunsa bai wuce ashmawi ba, shi ma za a zo a buɗe littafin Izziya ya kashe kunne ya saurara. Don haka in ya saurara zai ce dai suna zuwa suna saurarar karatun Izziya, amma shi karatunsa ya iso Izziya? Bai iso ba, saboda gaba ɗaya karatunsa bai wuce matakin ashmawi ba. To wanda yake matakin Izziya ya zo an buɗe ana karatu da shi, ƙila za ka samu wani majalisin ana karanta risala, wani ana karanta askari, wani ana karanta muktasar, wani ana karanta Sahihul Bukhari, wani majalisin ana karanta Sahihu Muslim, wani majalisin ana karanta Sunanun Nisa'i, wani majalisin Sunanun Turmizi. Amma abin mamaki, za ka samu wanda gaba ɗaya ko iziyan nan bai gama ba, wani ko ashmawi in ka tare shi bai iya ba, amma zai ɗauko bukarinsa an sa shi ya saya, ko muwaɗɗarsa an sa shi ya saya, ko turmizi an sa shi ya saya. In ya je majalisin Bai iya bakin da zai buɗo inda ake ba, sai dai ya saka a buɗo masa. Amma fa in kun haɗu da shi zai ce ai suna Bukari, zai ce suna Muslim, zai ce ai Nisa'i yanzu suke koya. Har ma an za a yi maganar ilimi wata rana ya ɗauko bakinsa ya ce ai Muslim ya ce kaza, ko ai ya gani a cikin Sahihu Muslim ko a cikin Sunanin Tirmizi ko Sunanin Nisa'i, ai ya ga hadisi kaza. Mun fahimta ai. To duk irin wannan za ka samu in ana Bukarin satin nan an yi da shi, satin nan ya tafi kasuwarsa, ko kuma satin nan ya tafi wani gurin uzurinsa baya nan aka yi. To sai ka samu karatun dai wani gurin an yi da shi, wani gurin ba a yi da shi. To kaga idan har kaga irin wannan, shi dai wayayye ne a fagen ilimi, amma ba malami ba. Sau da malami shi ne wadda ya bi karatu mataki bayan mataki kuma ya riski karatu. Dukkanmu yanzu muna zuwa boko. Da muke yin boko, an taɓa ɗauko ɗan ajin primary a ce za a kai shi SS1 ko SS3, a ce kawai shi kenan zai rubuta SSCE ya gama, kawai sai ya shiga university? Ai insha Allahu in aka masa haka, ya ɗaliban ajin in an je ana karatu sai sun gane wani tsallake-tsallake, amma ba karatu yayi ba, matakin da muka biyo bai bi ba. To wannan shine a taƙaice. Don haka ‘yan uwa mu dage mu nemi ilimi, neman ilimin zai mana amfani insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin.